Bismillahir Rahmanir Rahim. Halin rayuwa. Babi na 20. Wataƙila bai ji daɗin yanayin da na ambaci sunan nashi a ciki ba. Na sunkuyar da kaina ƙasa kafin na ce mishi, yau ne ka ga ya dace ka tambaye ni abin da ke tsakanina da Mansur? Ya sake cewa um, ba tare da na ɗago ido na kalle shi ba na ce, to ai ka makara. Na juya na shiga gida na bar shi a wurin yana tsaye. Na hau gadona na zauna a dalilin na kasa kwanciya, jikina sai faman ɓari yake yi. Yayin da zuciyata ke ta faman harbawa a dalilin sanin da na yi na ɓata wa Mubarak rai. Hankalina ya yi matuƙar tashi. Na kasa jin daɗin al'amarina. Tsawon lokacin ina cikin wannan halin kafin na ji zuciyata tana rarrashina. Tana bani haƙuri, kalamai masu ƙarfi take gaya min. Ya zama dole in zama jaruma a kan lamarin shi. In har ni kaɗai ce nake son shi, shi tausayina yake ji, to ya tafi ya bani wuri mana kawai. Ya gani ko ba zan rayu ba. Ya tafi ya bani wuri. Ya bar ni tare da masu sona irin son da nake buƙatar a yi min a yanzu. Ya tafi ya bani wuri mana, ya bar ni in yi harkokin rayuwata. Menene na tsare ni da tambayoyi? Na miƙe cikin kuzari saboda jin da na yi zuciyata ta gamsu da abin da na aikata. Na je na ɗebi ruwan sanyi na yi wanka na dawo na zauna. Goge jikina ina shafe shi da man shafawa na, man da Mubarak ya sabar min da shafawa. Wani abin takaicin shi ne, duk wani abin da ke kewaye da ni shi ne. Don haka na tsayar ma raina da cewar cikin matakan da zan ɗauka na kamewa daga gare shi, har da daina yarda da hidimomin da yake yi min. Ina cikin wannan halin sai ga Isiyaku ya shigo ɗauke da wani ƙaton kwali shaƙe da kayayyakin amfani na hidimar azumi. Ba zan iya cewa a mayar mishi ba don kuwa yana da girma da kima a wurina. Na karɓa na ajiye. Mansur ma ya kawo min nashi na sake haɗawa, daga gidan Yaya Dija ma ta aiko da saƙo guda biyu, na babana da nawa. Ina jin Baba Lantana tana gaya wa Baba wai in banda kar ta ce ya mayar wa Yaya Dija da kayan kamun azumin da ta kawo mishi a ce bata kyauta ba, da ta faɗa. Don kuwa ba a kan son ranta ta ba da nashin ba, tunda abin da ta bashin bai kai wanda ta bani yawa ba. A watan azumin kullum nakan shiga gidan su Mubarak ne da safe in je in gaida Umma, in kuma riƙe mata Alƙur'anin ta mu je wajen jin wa'azin tafsir ɗin da ake yi a babban masallacin Juma'ar mu. In aka tashi sai na raka ta gida kafin a zo gidanmu in yi alwala in yi sallah. In hau gadona in kwanta in yi barci. Ba na farkawa sai ƙarfe 3:30. Sai in yi wanka in yi alwala in yi sallar la'asar. In kama shirye-shiryen abin buɗe bakina wanda nake yi da ɗan dama don ba ni kaɗai ba ce. 'Yan almajirai na guda biyu da muka yi matuƙar sabo sai Isiyaku da Mansur. Da kuma babana da kullum nake daidaitar dawowar shi daga wurin tafsir. Tunda na dare yake zuwa. In ba shi abin da na yi ya zauna yana ci, ni kuma ina gefe ina jiran shi. Sai ya gama in karɓi kwanon, ya wuce ya shiga gida kafin in bi bayan shi. A haka har azumin ya zo ƙarshe muka shiga kwanaki 10 mafiya daraja, kwanakin neman daren Lailatul Qadari. Daren da Alƙur'ani mai girma ya ba mu labarin cewa darajar shi ta fi ta watanni 1000. Haka alkhairorin da ke cikin shi Ubangiji ya sa mu dace. Kullum abin da Umma ke faɗi kenan in ta ji malam yana ta nanata faɗin alherin daren Lailatul Qadari. Ni kuwa sai in ce mata amin amin Umma. A wannan lokacin zan iya cewa ban taɓa samun kaina cikin hali na ƙunci da farin ciki lokaci ɗaya ba irin wannan karon. Ina cikin farin ciki saboda alkhairori da suke ta zuwar min daga wurare daban-daban. Kusan kullum gari ya waye sai an zo min da saƙo na kayan sallah daga wani wuri. Yakumbo Halima da ba wani ƙarfi ne da ita ba ma atamfa 'yar Holland ta ɗinka min a dalilin wai na zama budurwa. Yaya Dija tsalelen leshi gami da takalmi da jaka da gyale. Umma atamfa da leshi ita ma da takalmi da jaka da gyale, mahaɗin takalmin duk da dai ta ce wai da kuɗin banki na ta saya min, amma dai na san alherin Umma bai kwatantuwa a wurina. Mansur ya yi min kala biyu masu kyau shi ma tare da takalmi da jaka tare da gyale. Sai kuma aka kawo min na Mubarak, Isiyaku ya aiko ya kawo min. Na zauna ina kallon su ma kala biyun ne, sai dai shi komai nashi daban ne da na saura. Bai taɓa mancewa da wani abu ba, in dai har aiken zai yi min, yaduka ne masu kyau masu laushi kala biyu, mai ruwan madara da kuma baƙi. Na riƙe su a hannuna ina kallon su, ruwan da suke yi ya ƙara tabbatar min da darajar su. An yi musu adon zare a wuyansu, kalar zaren ya dace da kalar takalma guda biyu da ya saka a cikin kayan. Kenan kowanne da mahaɗin shi. Gyale biyu sai kayan shafa da underwears, ga kuma wani ɗan ƙaramin akwati mai ɗauke da wata 'yar sarƙa mai ɗan madaidaicin 'yan kunne da zobe. A wata 'yar takarda kuma wasu siraran warawarai ne da agogo. Babu yanda za a yi a kushe hidimar Mubarak. In dai zai yi ta, matsalar shi guda ɗaya ce, ita ce ta ban san inda ya sa a gaba ba.
Ƙuncin da nake ciki da takura kuma shi ne na tasa ni a gaba da Mansur ya yi, in bar shi ya tura iyayen shi wajen babana. Magana ta wuce tsakanina da shi har ya je ya haɗa ni da Yakumbo Halima. Ita kuma ta kira Yaya Dija ta gaya mata cewar lalle ne ta gaya min in bar Mansur ya tura iyayen shi wajen babana a yi maganar aurena. In kuma ba shi nake so ba to in turo wanda nake son daga nan zuwa watan sallah. In har ba so mu nuna mata ba ita ta haife mu ba. Amma ina amfanin wannan zaman da nake yi a gidanmu? Shi karatun boko ai ba dole ba ne wurin 'ya mace. Na addini kuwa na same shi daidai gwargwado. A gidan mijina ma kuma zan iya yi tunda neman sanin addini ne. Shi aure ai suturar 'ya mace ne. Yanda na ga Yaya Dija ta ɗauki maganar da ƙarfi na tabbatar zai yi wuya a ce watan sallah ya zo ya wuce ba tare da an titsiye ni na fitar da mijin ba. To yaya zan yi? Ba da sunan Mansur ɗin zan yi shi da yake son a ba da sunan nashi? Ko kuwa wata hikima zan yi da Mubarak zai san abin da nake ciki? Cikin hanzari na kawar da wannan tunanin saboda sanin da na yi cewar ba zan taɓa nuna mishi wani abu ya dame ni game da shi ba. Ba zan taɓa karya 'yancina na kasancewa ta halitta mai daraja da Ubangiji ya karrama ta da kunya ba. Wato halittar da aka yi min na zamowa ta mace. Haba, mace ta rasa kunya, ai kuwa dai ta yi rashi mai girma. Kalaman Yaya Dija kenan, kunya ai adon 'ya mace ne. A bakin Umma na saba jin haka, don haka na ƙara ƙudura wa raina. Babu wani abun da zai sa in nuna mishi wani abu in dai ya ga ci gaba da yin shirin nashi ya fi mishi to ya je ya yi ta yin shirin nashi. Aka wayi gari a gidanmu da ma sauran gidajen musulmai na garuruwa daban-daban hidimar sallah ake yi. Jama'a sai kaiwa da kawowa suke a cikin walwala da farin ciki, ga dukkan alamu kuma an yi sallar ne cikin walwala da wadata. Tasa kayan sallar tawa ne a gabana gaba ɗayansu ina bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Kafin zuwan sallar niyyata in sanya kayan da Yakumbo Halima ta yi min ne ranar sallah don girmamawa a gare ta, amma a yau da aka wayi gari ana hidimar sallar ga kuma kayan sallar tawa a gabana, sai na ji ba zan iya kaucewa sanya ɗaya daga cikin kayan sallar da Mubarak ya yi min ba. Duk kuwa da niyyar da nake da ita ta daina mu'amala da kayan shi. Duk da hakan sai na ce to tunda yanzu hidimar sallah ake yi, bari in bari bayan sallah na ɗauki wannan matakin, amma yanzu bari in yi adon sallah kawai. Baƙin yadin na sanya wanda jikin shi ya fi kama da voile ko silk ta sha ado irin na Bernina a gaban rigar, ɗan madaidaicin ado da ya matuƙar ƙawata rigar. Ta zamo gwanin sha'awa. Na sanya takalmi da gyale tare da jaka da suka dace da kayan. Sannan na ɗauko 'yar sarƙar da 'yan kunne na tana na sanya ga kuma warawarai da agogo. In tsaya cewa na yi kyau ma ɓata baki ne kawai. Na tsaya gaban dogon yaron innata da Baba Lantana ta fitar a dalilin hana ta sai da gadon da nai. Na ɗauko shi na kawo ɗakin. Kallon kaina nake a cikin shi cikin zuciyata. Na tabbatar ban taɓa yin kyau irin na yau ɗin ba. Ko ba a gaya min ba kuwa dama na san ni ɗin mai kyau ce. Don kuwa kowa ce da innata nake kama, innata kuwa mace ce da ta rayu mutanen da suka santa suna ba da labarinta. Yau kam duk miskilancin shi da taurin kanshi in ya ganni ba zai iya kama bakin shi ya yi shiru ba. Sai ya yabi kwalliyata, sai ya furta wata kalma da za ta zamo mai ƙarfi a tsakanina da shi. Ina tsaye a wurin ina ƙara feshe jikina da turare tare da ƙara kallon kaina a madubi. Asabe ta shigo ɗakin tana zage-zage ne kamar in tanka mata tunda na san da ni take sai ne maza na baiwa kaina shawarar kama bakina tare da hanzarta barin gidan don ba zai zamo mata kullum ba ta rufe ni da dukan da zai yi dalilin da za ta murmusa ni ta lalata min kwalliyar sallar tawa ba. Don haka ne maza na yafa gyalena na kuma shuri takalma na na waje. Gidan Umma na nufa zan je in yi mata barka da sallah daga nan ta ga kwalliyata. Na maza na yamutsa fuska na ce a'a Umma ni fa ba don kowa nake yi ba. Ta yi murmushi au haka ne Maryamu kai wannan kayan sallah naki da kyau suke. Kai ji wata sarƙa kai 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 wa saya miki wannan sarƙar Mero? Na shiga dibi-dibi cikin sa'a ta sake tambaya ta Dija ce ko ne maza na ce mata i. Lokacin ne na ƙara sanin darajar sarƙar. Na bi umarnin Umma na shiga na yi wa Baba barka da sallah a falon shi. Na fito daidai Mubarak yana shigowa gidan. Ban ɗaga ido na kalle shi ba balle in gane irin kwalliyar da yayi na dai san kawai na shaƙi ƙamshin turaren shi. Baba ya bani goron sallah na yi maganar ina nuna mata kuɗin da ya bani. Ta yi godiya kai wannan kwalliya taki ta yi kyau ba ni filet guda biyu Umma zan ba wasu. Zuciyata ta soma yin nauyi da na soma tunanin har uwar shi ta gane dan shi nake yin abubuwa masu yawa amma shi bai gane ba. Ko kuma ya gane ya ƙi nunawa saboda bai da buƙata ta? Babu wanda ya ganni bai yabi kwalliyata ba sai shi. Sai ƙoƙarin karɓar waina yake yi wai wasu baƙin sun ƙara zuwar mishi.
Iko sai Ubangiji, girman 'ya mace babu wuya. Ai duk inda budurwa ta kai kin kai Maryamu, kin kuma yi kyau irin wanda ba a zaton miki. Na yi murmushi na ce Umma kenan. Na juya tare da cewa na tafi. Da sauri ya biyo ni, wataƙila ya yi zaton zan tsaya mishi ganin ban nuna alamar hakan ba, ya sa shi fara yin magana. Ina za ki ne haka? Ban tanka mishi ba, da ke fa nake magana. Na sake yin kamar ban ji shi ba. Tafiya ta kawai nake yi, to tsaya mana ki ji maganar da zan gaya miki. Cak na ja na tsaya saboda abin da zuciyata ke raya min. Ya biyo ki ne ya gaya miki wata muhimmiyar magana, zai yabi kwalliyarki ne wataƙila ma ya yi abin da zai fi hakan daɗi a gare ki. Na ja na tsaya, ya iso ya same ni. Maimakon in ji ya kama hanyar gaya min wata magana mai daɗi sai na ji ya fara jero min tambayoyi. Ina za ki ne haka? A hankali na ce mishi gida. To me za ki je ki yi a gidan da yake irin wannan saurin? Na yi shiru saboda ban ga kamar zan iya amsa mishi irin waɗannan tambayoyin ba. Mu je in kai ki ki hoto. Ban kalle shi ba na ce na daina yin hoto. A daidai lokacin kuma na kama tafiyata cikin zuciyata ina tunanin bai iya komai ba sai sayayyar kaya mai kyau. Amma bai san ya ga kayan jikin wanda ya saya wa ya yaba kwalliyar da aka yi da su ɗin ba. To ko meye amfanin sanya kayan nashi? Ina dosar ƙofar gidanmu na hango Mansur shi kuma yana fitowa daga zauren gidan namu. Ga alama nema na ya je yi, daga inda ya hango ni ya saita kyamarar shi ya soma ɗauka na a hoto. Kan mu gamu ya yi min hotuna da dama. Muna gamuwa da shi ya soma furta min daɗaɗɗen kalaman shi masu sanyaya zuciya da sanya ta cikin wani hali na natsuwa da farin ciki. Alfarmarki na zo nema, ta me fa? Ya sake kallo na cikin wani yanayi. Tamkar dai tsoro yake kar ya nemi alfarmar bai samu ba. Cikin natsuwa ya ce min gaishe-gaishen 'yan uwa da abokan arziki nake so in roƙe ki mu je tare. Ban wani tsaya yin wani tunani ba na ce mishi mu je. Daɗi ya kama shi don in ƙara mishi jin daɗin kuma na sake ce mishi jira ni ina zuwa. Na wuce na nufi gidanmu da nufin in canza kayan jikina in sanya wanda ya min. Cak na ja na tsaya a cikin zaure ina sauraron maganar da nake ji tana fitowa daga bakin mutumin. Da zuwan shi gidan namu ya zama ƙa'ida, in bai zo ba wannan satin to sati mai zuwa za ka gan shi ya zo. A yanzu kuma har da tsaraba yake zuwa mata da shi. Ba dai kin ce kin ba shi waɗannan kajin ya ci ba? Ta ce i. To ki gaya mishi kawai ba zai yi jayayya da ke ba. Cikin zuciyata an ce oh shi kan babana ko me ake nema a wurin shi kan ma yanzu oho. Sanin da na Mansur yana jira na shine abin da ya hana ni tsayawa in ji zancen nasu sosai. Na shiga gida kawai na wuce su na shiga ɗakina na canza kwalliyata cikin kayan da Mansur ya yi min wanda su ma suka yi matuƙar karɓata. Na fito na same shi yana tsaye ni yake jira. Yana gani na ya saki wani lallausan murmushi. Kin san kuwa al'amarinki yana bani mamaki. Da sauri na tambaye shi mamaki? Sai ya kalle ni ya ce min to komai kika yi kyau kike yi Maryamu. To masu saurare, bari mu dakata nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.